Akan aikin mijina, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Wata tsohuwa ce cikuf ta bayyana gabanta. Idanuwanta sun yi jawur kamar garwashi. Hannu ta saka ta shaƙe wuyanta tare da ɗaga ta sama. Cikin ɓacin rai ta ce, "Kin ɗauka ke ce kawai kika san Allah tare da ambaton Allah? Kin yi kuskuren shiga gonar da ba taki ba. Mu za ki yi ƙoƙarin tona wa asiri?" Idanuwanta suka fito ƙwala-ƙwala, domin shaƙa ba ta wasa ta yi mata ba. Gashi ba mutum ba ce, ƙafafuwanta suna reto ƙasa, idonta suna rufewa, tana ƙoƙarin ɗauke wuta gaba ɗaya. Duk wani abu da ke faruwa da ke, kada ki zargi kowa face mijinki. Komai yana faruwa ne ba don komai ba sai akan aikin mijinki. Ba za mu taɓa barin ki samu kwanciyar hankali ba ko haihuwa, dole ke ma ki girbi kaɗan daga cikin laifin aikin mijinki. Sakinta ya yi ta faɗo ƙasa, tana buguwa da cikin nata. Ƙaran wahala ta saki, take ya rikiɗe ya dawo ainihin siffarsa ta aljanu mai ban tsoro, tare da sakin murmushi cikin kakkausan murya ya ce, "A kan aikin mijina, na sake rasa wani cikin nawa, wannan karon. Yara biyu kika yi ɓari, babu abin da ya ja miki face akan aikin mijinki." Jin motsi ya sa ya ɓace ɓat, ita kuwa take ta some a gurin. Shigowa ɗakin yayi yana kiranta. Ganin halin da take ciki ya sa shi mugun tsorata, tare da ɗaukar ta zuwa asibiti. Wannan karon ta sha wuya sama da farko, domin sai da ta yi kwana 3 tana cikin suma. "Sannu, kin farka, me ke maki ciwo?" Ɗauke idanuwanta ta yi kansa, ba ta yi magana ba. A yanzu ba iya zafin rasa cikin take ba. Maganganun aljanin suka shiga dawo mata a ƙwaƙwalwarta. Komai yana faruwa ne ba don komai ba, sai akan aikin mijinki. Shin wai me ke faruwa ne? Akan aikin mijina? Tabbas ya zama wajibi kuma dole gare ni akan na shiga bincike gami da tuhumar gaskiya akan aikin mijina. Wannan karon ma ɓoyewa ya yi dalilin zubewar cikin, amma dai ya sha faɗa gun Hajiya akan rashin kulawa da ita. Ita kuwa tamkar bata ji zafin abun ba, hakan ta nuna, sai dai yanzu ya ga sauyin abubuwa da yawa gare ta. Kiransa, damuwa duk ta daina. Abin da bai sani ba shine yanzu ta shirya tsaf domin gano gaskiya game da. Sosai ta saka idanuwanta game da motsinsa zuwa aikinsa. Amma abin mamaki ta kasa samun hujjar da wannan aljanin yake wahalar da ita. Kuma idan ta yi yunƙurin faɗa sai ta kasa. Gashi banda wahala da tsoro babu abin da take tsinta a gidan. Ƙarin takaicin kullum har yanzu Dr. Muhsin gaba-gaba yake yi na rashin bata kulawarsa. Bata rasa ci ba ko sha, ballantana sutura, sai dai ta rasa kulawa, sam babu lokacinsa gare ta. Kuɗi ko iko duka ba su da wani mahimmanci ga rayuwar mace in babu kulawa. Zaune take kamar kullum, ta rabka uban tagumi. Sai ga Yasmin, har ta shigo bata san ta shigo ba, domin ta yi nisa a duniyar tunaninta. Zama ta yi gefenta tare da dafa ta ta ce, "Haba Muhsina, wannan damuwar fa. Yawan damuwa yakan saka mutum cikin hatsari. Akwai cututtuka da dama waɗanda tunani yakan haifarwa da ɗan adam. Muhsina, wallahi idan wannan auren yana cutar da ke, kawai ki haƙura, Allah zai miki zaɓi mafi alkhairi. Amma wannan damuwar babu abin da za ta haifar miki da shi face illa babba." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Na sani, Mom Khairat, amma ban da solution, dole na yi tunani, domin shi ne kawai abin da nake jin sanyi a zuciyata. Yasmin, ina mamakin irin soyayya da kulawar da Dr. Muhaisin ya nuna min kafin aure. Ko yanzu wasu lokutan idan matsala ta faru da ni, yakan bani kulawa sosai, amma haka kawai dai babu, ya fifita aikinsa sama da komai. Wallahi ni yanzu har tsoro yake ban. Anya, akwai gaskiya game da shi kuwa?" Muhsina kenan. Kin fi kowa sanin halin Dr. Muhaisim a yanzu domin kin san abubuwan da ko mahaifiyarsa bata sani ba. Amma kin san meye matsalar? Shi namiji ba shi da tabbas, duk sanin da kika yi masa, to kowane lokaci zuwa daƙiƙa, wallahi zai iya canzawa.
Sannan soyayyar cikin gida daban, wadda kuka yi waje daban. Kuma kin san Allah, ba wai ina miki mugun fata ba ne. Amma wallahi muddin kika ci gaba da saka damuwa game da namiji, to wallahi zuciyarki za ta tarwatse ne a banza. In dai za ki ci gaba da damuwa, to wallahi nan ba da jimawa ba akan aikin mijinki za ki yi mutuwar kasko. Kuma za a rubuta ki daga cikin tarihin duniya cewar ga wadda ta halaka kanta akan aikin mijinta. Juyowa ta yi tare da kama hannuwanta ta ce, Yasmin, ki faɗa min gaskiya. Kin san ba ni da ƙawa sai ke. Kin sani, su Abba na sun yi tafiya, ba na son su san ba na da natsuwa. Wallahi saboda gudun damuwarsu. Anti Kubura ita ce komai na, sai dangin mahaifiyata. Ba na son su san damuwata, kuma ba na son Anti Kubura ta sani, domin za ta iya shiga damuwa. Kuma kin san halin Anti Kubura, ba ta da haƙuri, tana jin labari. Wallahi za ta yanke hukuncin rabuwata da shi. Kuma wallahi sai ta faɗa wa su Umma. Don Allah meye shawarar da za ki bani? Kuma anya ba ki ganin Dr. Muhaisim yana neman mata ne? Ni ma yana daga cikin abin da yake ɗaure min kai game da shi. To ba ka shaidar namiji dai, amma sam Dr. Muhaisim bai yi kama da mazinaci ba. To sai dai in dai neman matan ne, lallai na san mijina Dr. Faisal, wallahi yana bin mata. Wallahi na sani Muhsina, amma kuma yana ban lokacinsa gaskiya, sai dai mata kam, ba a magana. Duk da yana ɓoye min, amma wallahi ni na san yana yi. Kuma kin san in dai aka ce miki malami ne na boko zuwa malaman asibiti, likitoci, sojoji, to waɗannan a bayyane yake. Ban ce duka suna yi ba, amma wasu kan ba a magana. Sosai ma dai waɗanda Allah ya tsare su ne kawai ba su yi, amma masu yin sun yi yawa wallahi. Amma kada ki damu, zan ƙara saka ido tare da tsananta bincike kan lamarin. Amma fa ki daina damuwar. Kin san me? Ko bayan wannan da kwai wani ƙullin. Kuma wallahi gidan nan da akwai aljanu tare da shi. Suna masifar tsoratar da ni, musamman idan baya gida. Yasmin, ina cikin jarabtuwa. Ni dai wallahi ina jin haƙura da auren duka zan yi. Wallahi na gaji da hankalinsa. Ga kuma ɗayan matsalan iskan da nake fuskanta. Iska kuma Muhsina? Wai kina nufin a gidan nan kina ganin aljanu? Sosai. A da iya tsoratarwa kawai, amma yanzu har bayyana yake gare ni. Kuma namiji ne, sai dai babu kalan siffar da baya zuwar min. Da ita yana wahalar da ni sosai. Duk wani cikina yana da saka hannu shi ma gurin zubewarsa. Kuma ƙarin tashin hankalin ya faɗa min cewa babu abin da ya jefa ni cikin matsalar nan face akan aikin mijina. Na rasa gane meye abin da yake nufi cewar akan aikin mijina shi ma yake azabtar da ni. Shi ne nake tunanin ko da wani abu mara kyau wanda Dr. Muhaisim ya taɓa aikatawa, wanda ya sa yanzu ni ma nake girbar wannan wahalar. Ni da akan aikin mijina, wallahi ina nadamar soyayya da shi, da ma aurensa da na yi. Ba don komai ba, sai dai don akan aikin mijina. Hawaye ta soma zubarwa. Kin ga ki yi haƙuri, komai zai wuce insha Allah. Amma ki daina zarginsa, duk da ban san meye a ƙasa ba. Amma bana tunanin wani mugun aiki daga gare sa. Sai dai kawai na fi zargin an samu matsala ne ba don komai ba, sai dai kawai rashin kulawar shi gare ki, da kuma sakacin da kika fara na ibada. Muhsina, damuwar akan aikin mijinki ita ce ta jefa miki wannan sakacin da lalacin. Dole ki farka Muhsina, kada ki bari akan aikin mijinki ki halaka a banza. Kuma zan yi wa wani maganar saboda yana harkar jinnu, amma yanzu baya nan ya tafi umara. Sai dai in ya dawo nan ba da jimawa ba. Amma ki dage da addu'a da ibada, Allah zai kawo mafita. Shikenan Mom Khairat, zan kula, na gode sosai. Allah ya bar zumunci. Sun jima suna fira kafin ta wuce. Yau dai ta saka a ranta za ta ƙara yawan ibadarta domin kariya wa kanta. Zaune yake ofis ɗin, wata irin gigitacciyar sha'awa ya ji tana motsa masa. Miƙewa ya yi da ƙyar, ya jawo Lipton tare da lemun tsami ya sha.
Amma a banza, bai ji wani sassauci ba. Lemun tsamin ya sake sha, hakanan yana ɓata fuska. Amma shi ma babu abin da ya masa. Ya sani sarai ba sai an faɗa masa irin illan da yake shirin jawa kansa ba. Shigowa Faisal yayi yana faɗin, "Dakta, ni fa ka san ba na iya kwanciya a asibitin nan. Wallahi kuma ka fi kowa sanin idanuwan madam suna kaina. Motsi kaɗan za ta ce ina tare da wata ne. Dan ta fara ɗago ni, yanzu ta gane akan aikina ina cin amanarta bayan idonta. Ko kuma ka san waye ƙanin babanta? Idan ya gano sunana sorry, shi yasa nake son janye hankalinta daga kaina. Sai na ci gaba da tsula tsiyata lafiya lau. Akan aikina na yi abin da nake so wallahi." Jin bai tanka masa ba kuma bai ɗago kansa ba ya sa ya matsa kusa da shi. Tare da dukan teburin ya ce, "Are you okay, Dr. Muhaisim?" Ɗago idanuwansa ya kalle sa, sun yi jajir kuma sun koma ƙanana. "Subhanallahi, dama baka da lafiya ne? Me ya faru ne da?" Makala sauran maganar yayi, ganin uban tulun lemun tsami. Ai kuwa ya riƙe ciki ya dinga tuntsira dariya har da faɗuwa ƙasa. Dama Faisal gwanin dariya ƙeta ne. Har abin ya soma harzuƙa Dr. Muhaisim. Cikin ƙarfin hali ya ce, "Meye kuma abin dariya? Ka sa ni gaba kana dariya sai ka ce ka ga wani mahaukaci." Cikin hassala ya ƙarasa maganar. "Au, yi haƙuri na daina. Kai ne aike da abin dariya. Yanzu duka wannan uban kayan tsamin a cikinka ka juye shi? Kai Dr. Muhaisim, kana son azabtar da rayuwarka wallahi. Kana da mata, amma sai ka yi ta wahalar da kanka, ita ma ka wahalar da ita, ga ka nan kamar agogo sarkin aiki. Kullum kana busy, har ta kai ga kana neman illata taka lafiyar. Kai Alhaji, ga wata shawara, tunda dai kana busy. Me zai hana ka ɗauki shawara ta yau, tunda dai matan nan su ma suna yin ka. Kana da farin jini gare su, kuma kana da kuɗi. Kai, ko ba ko sisi, ni na san da akwai matan da in ka kira su, wallahi da gudu za su bi ka. Kawai ka samu ɗaya ka rage zafi." Wata uwar harara ya banka masa ya ce, "Ka ga na yi maka kama da mazinaci ne? Ko ka ɗauka ban san illa ko hukuncin zina ba ne? Duk lalacewar da zan yi, ba zan aikata zina ba. Kai ma fatan shiriya nake maka. Kuma kada ka sake maimaita min irin wannan ƙazamar shawarar. Matsa min na wuce." Miƙewa ya yi ya bar ofis ɗin yana ɗan cije lips ɗinsa. Ai kuwa Dr. Faisal ya sake fashewa da wata uwar dariyar. Yana jin sa bai kula sa ba, har ya kai inda motarsa take. Ya shiga, ya nufi gidansa a gigice. Sai da ta yi alwala ta yi sallah kafin ta kwanta. A hankali bacci ya soma satar ta. Hon ya shiga dannawa, a ɗan firgice Baba Audu ya zo ya duba. Ganin motarsa ce ya sa ya buɗe cike da mamakin ganinsa yanzu. Yana buɗe masa ya shiga, bai ko aje motar inda aka saba ajewa ba. Ya fito, ba ko gaisuwar da aka saba. Ya shige gidan, falon tsaf kamar koyaushe. Direct ɗakin ta ya nufa, ya ci sa'a kuwa buɗe ƙofar take. Ya shiga. Cikin baccinta ta ji shi, kamar a mafarki. Saurin buɗe idanuwanta ta yi tana ƙoƙarin miƙewa. Sai ya ƙara matse ta jikinsa yana faɗin, "Kwantar da hankalinki my love, ni ne mijinki ne. Me ya dawo da kai yanzu? Kana lafiya kuwa? Kaga, ni ba na buƙata, ka rabu da ni." Ta ƙarasa maganar tana fisge jikinta ta miƙe tsaye. "Ki yi haƙuri, ba zan iya." Sai kuma ya kasa ƙarasa maganar, jikinsa ya ɗauki rawa. Idanuwansa yana wani kafewa. Tsoro ta ji, domin ba ta taɓa ganinsa cikin irin wannan yanayin ba. Duk da ta san idan yana cikin halin buƙatuwa, musamman idan ya kai geji, yakan soma ficewa hayyacinsa. Baiwar Allah, da kanta ta rage kayan jikinta ta kwanta tare da rungumarsa. Kamar wani mayunwacin zaki haka ya kasance. Ai kam ta ji a jikinta na kwana 2 ba su haɗu ba. Washe gari kuwa cikin farin ciki suka tashi dukansu, kamar babu wata damuwa a tsakaninsu. Wai kina nufin wannan karan ma ya sake kuɓuta daga tarkon Kiziza? Wayau ne da shi, da kuma taka tsantsan ta hanyar kare mutuncinsa. Ai na faɗa miki, in dai kina son galaba a kan shi, to fa lallai dole sai kin fara raba shi da matarsa. Wannan tsinanniyar ta tara komai.
Amma fa na yi aiki kanta, don yanzu haka da akwai aljanin da na sa aka tura ma shegiya. Ke na ma fa ji an ce sau biyu tana yin miscarriage, kuma ina da tabbacin yana da nasaba da wannan aljanin. Domin ba na son a bari ta haihu, so nake uwarsa ta gaji ta ce dole sai ya sake ta. Kin ga bai da zaɓi, a nan dole ya aure ni. Amma ta ya kuka samu damar shigar da aljani jikinta bayan na san ba ta wasa da ibada? Haba dai Aliya. Kin manta wace ce Ziza? Babu abin da ba zan iya ba in dai akan cikar burina ne. Shekara 5 fa na ɓata ina son mallakar Dr. Muhaisim. Amma cikin kwana ɗaya rak wannan shegiyar ta ɓata min komai? Kuma har kike tunanin na barta? Wallahi ba zan bar ta ta samu natsuwa ba. Kuma da kanta za ta nemi saki. Don ubanta. Domin Dr. Muhaisim nawa ne ni kaɗai. Wa ya gaya miki aljanin a jikinta yake? Ina ko alama. Kawai a gidan aka tura sa don ya dinga zuwa yana tsoratar da ita gami da razani. Dama ban son ya shiga jikinta, domin idan ya shiga jikinta, cikin sauƙi asirina zai tono. Amma ta hakan ba wanda zai gano, domin ko da za a je gidan karatu ba za a samu aljanin ba. Boka ya samu damar tura shi saboda damuwa akan aikin mijinta. Jinjina kai Aliya ta yi, kan ta ce, ba ki da dama Ziza, amma kuma kin san cewar Dr. Muhaisim bai da lokacin komai sai na aikinsa. Har wadda yake so ya kasa kulawa da ita, ba don komai ba sai dai akan aikinsa. Amma kike tunanin aurensa da wannan halin nasa? Ha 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 ha, to ai wannan bai dame ni ba. Idan ma bai bani kulawa ba, zan nemo ta da kaina ai. Ita ce wahalalliya da har za ta kama kanta bayan ta san shi sakarai ne. To masu sauraro.